Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 10. "Mun gode," ta faɗa tana ɗaukar ledar da ta nuna mata. Da sauri ta fita daga falon ta nufi fat ɗin Hajiya ƙarama. Tana buɗe ƙofar bedroom ɗinsu Dija da ke zaune bakin gadon ta yi saurin miƙewa. Ganin Asabe ne ya sa ta fashe da matsanancin kuka. Da sauri Asabe ta saki ledar ƙasa ta ƙaraso wajenta da sauri. Ta riƙe hannun Dija da ke komawa zaune tana cewa, "Lafiya?" Ta tambaye ta tana kallon yadda ta susuce kamar ba ita da ta bar ta ɗazun ba. Dija baki ta buɗe za ta yi magana, sai ta tuna ya ce mata kar ta faɗa wa kowa abin da ya faru tsakaninsu. Sai ta yi shiru ta ci gaba da kuka sosai. Nan take hankalin Asabe ya mugun tashi. Ta riƙe hannunta tana kallon jikinta ko za ta gano abin da ke damunta, amma ba ta gano komai ba, sai kukan Dija ke ƙara tashi. "Inna lillahi, wai me ke damunki? Me ya same ki? Don Allah ki faɗa min," ta tambaye ta kamar ita ma za ta yi kuka. Dija kama hannunta ta yi tana cewa, "Gida, gida nake so, gida za ni," ta faɗa cikin kuka. Kallon mamaki Asabe ta yi mata don the last time ta gaya mata Dija na son gidan sosai. "Ban gane ba, wani abin aka yi miki?" Da sauri Dija ta girgiza mata kai. "Ina son ganin Ammi, gida nake so don Allah. Ki faɗa musu," ta faɗa cikin kuka mai ratsa zuciyar mai sauraro. "Don Allah ki faɗa min in wani abin aka yi maki. Na san haka nan ba za ki ce kin fasa zama nan gidan ba. Don Allah me aka yi miki?" Asabe ta tambaye ta hawaye na taruwa a idanuwanta saboda yadda Dija ke kuka. Kai ta girgiza mata Dija ta ce, "Babu abin da aka yi mini, gida nake so." Ta faɗi maganar bakinta na rawa. Asabe kuka ta fara yi tana girgiza mata kai. "Don Allah kar ki yi haka. Kin ga har mun fara sabawa, don Allah ki yi haƙuri." Da sauri Dija ta ƙara fashewa da wani kukan tana girgiza kai. "Ni gida nake so," ta faɗa da ƙarfi. Da sauri Asabe ta miƙe ta ɗauko ledar da ke ƙasa ta warware kayan da ke ciki. "Kalli, duk Hajiya ta siyo mana, ta ce ki ɗauki huɗu ni in ɗauki biyu," ta faɗa tana warware mata gowns masu kyau kala biyu. Duk yadda Dija ke son abu mai kyau, bubbuga ƙafarta ta yi da ƙasa tana cewa, "Ni ba na so, gida nake so," ta faɗa ko kallon kayan ba ta yi ba. A fusace Asabe ta miƙe ta goge hawayen fuskarta. "Sai ki je ki faɗa mata da kanki," ta faɗa tana barin ɗakin. Da sauri Dija ta biyo bayanta, har lokacin ba ta daina jin zafin jikinta ba. "Don Allah ki tsaya ki faɗa mata don Allah," Dija ta faɗa wa Asabe da ke shiga falon. Juyowa ta yi ta kalli Dija sai ta ji ta tausaya mata, duk da ba ta san abin da ya sa take son ta je gida ba. "Zo ki ji," Asabe ta faɗa mata cikin sanyin murya. A hankali Dija ta fara takowa, ta tsaya tana kallon tafiyarta. Asabe tana mamakin me ya sa tafiyarta ta canza. "Lafiya kike tafiya haka?" Ta tambaye ta muryarta very serious. Da sauri Dija ta tsaya ta girgiza kanta tana hawaye ta ce, "Babu komai. Don Allah ki faɗa musu su maida ni gida, don Allah na roƙe ki, gida nake so." Jin an buɗe ƙofa ya sa suka kalli ƙofar. Hajiya ƙarama ce ta shigo, Dija ta yi saurin goge fuskarta kanta a ƙasa. Mai aikin Hajiya Babba ce ta biyo bayanta da kaya cike da wata ƙatuwar leda. Hajiya kallon Dija ta yi ta ga duk ta koma kamar ba ita ba, duk da kanta ƙasa ta gano wani abu yana faruwa. Dija ta kira ta. Da sauri Dija ta ɗaga kanta tare da durƙusawa. Ƙura mata ido Hajiya ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "Me ke damunki?" Ta tambaye ta. Baki ta buɗe za ta yi magana Asabe ta yi saurin cewa, "Wai kanta ke ciwo," ta faɗa wa Hajiya. Dija ba ta san sanda sababbin hawaye suka fara zubo mata ba. Ƙara kallonta Hajiya ta yi. "Don kanki na ciwo sai ki kama kuka?" Ta faɗa wa Dija sannan ta kalli Asabe. "Ki biyo ni in ba ki magani ki ba ta," ta faɗa wa Asabe, sannan ta yi hanyar ɗakinta. Asabe da mai aikin Hajiya Babba suka bi bayanta. A hankali Dija ta miƙe ta koma ɗakinsu, ko kallon kayan da ke ƙasa ba ta yi ba. Ta koma ta zauna bakin gado tana kuka. Bayan wasu mintuna Asabe ta shigo riƙe da magani. Da saurinta ta ƙaraso wajenta, har lokacin ba ta yi mamakin yadda tafiyarta take tafiya haka ba. "Don Allah ki faɗa min me ya same ki bayan fitar mu?" Ta tambayi Dija. Shiru ta yi tana hawaye. "Don Allah ki gaya mini, wani ya shigo nan?" Ta tambaye ta don tana tunanin wani abu. Kai Dija ta girgiza mata. "Ko su Sharif sun dawo bayan fitar mu?" Don ita ta san su ne kaɗai ke yin wani abu. Kai Dija ta ƙara girgiza mata. "To me ya same ki?" Ta tambaye ta wannan karon muryarta na rawa. "Babu komai, gida zan je, don Allah ki faɗa wa Hajiya ko ba su ba ni ko sisi ba zan tafi," Ta faɗa cikin kuka. Asabe zama ta yi bakin gadon tana kallon ta, ta san dole wani abu ya faru mara kyau. "Ki tashi mu shiga kicin, Hajiya ta ce mu haɗa tea mu sha kafin a gama abinci," Asabe ta faɗa mata. Da sauri ta girgiza kai. "Ban sha, gida nake so." "Wai ke me aka yi miki duk kin birkice min?" "Allah zan faɗa wa Hajiya in ya so ta tambaye ki da kanta," Asabe ta faɗa mata cikin faɗa. Ƙafa Dije ta fara bubbugawa a ƙasa kamar yadda ta saba yi a gida tana cewa, "Ni dai gida za ni," ta faɗa cikin kuka sosai, tana tunanin abin da ke faruwa. Tana tunanin ƙilan ko Sharif ko Shahid wani daga cikinsu ya yi mata wani abu, don tana ganin babu abin da ba su iya aikatawa, musamman yadda Dija ta fi saurin yin 'yan aikin gidan kyau, don su ma ba su tsira ba, don at times in Hajiya sun fita sukan kira ta da mai aikin Hajiya Babba su ce su zo su gyara musu part ɗinsu, daga nan su dinga tattaɓa su, amma da sun nuna musu za su faɗa wa Hajiya sai su kore su har da zagi. To ƙilan fyaɗe suka yi mata, ta faɗa kanta ƙasa-ƙasa. Ita dai Dija kukanta ma ya ishe ta. "Kwantawa suka yi da ke?" Asabe ta tambaye ta a hankali. Dija ƙara fashewa ta yi da kuka ta girgiza kai. "Babu abin da aka yi mini, kawai gida za ni," ta faɗa mata a taƙaice. "Ke kika sani, in ma wani abin aka yi miki baki faɗa ba ke kika sani," ta faɗa tana miƙewa. Deep inside tana addu'ar Allah ya sa kar a ce an yi mata wani abu, don ta yi ƙarama da hakan. Fita ta yi daga ɗakin ta shiga kicin ta haɗo tea cup biyu ta dawo ɗakin. Ta miƙa wa Dija ɗaya, amma ƙememe ta ƙi amsa sai kuka take wai ita gida za ta. Yazid kam da ƙyar ya yi sallar asar, sannan ya kwanta kawai sai ya tsinci kanshi da murmushi, kuma sai ya fashe da kuka. Yana jin 'yan gidan suka dawo amma bai iya tashi ba, saboda yadda duk jikin shi ke ciwo. Duk system ɗin shi ba komi, ko ɗan abin da bai taɓa yi ba ne oho. Wayar shi ne ya fara ringing, bai ɗauki wayar ba balle ya san mai kira. Shi dai kawai tunanin Mufida ya yi sai ya ce, "Yanzun nan zan kai ƙarshen matsalarki," ya faɗa wa kanshi. Sai ya yi tunanin abin da zai faɗa wa su Hajiya da Alhaji. Blanket ya rufe kanshi da shi yana jin yadda zazzaɓi ke hawa, amma har lokacin bai sha magani ba. Goshin shi ya ɗan taɓa ya ji shi very swollen. Wayan shi ne ya fara ringing, ya zuro hannu ya ɗauke ta, ya maida ta cikin blanket tare da kafa ta a kunnen shi. Muryar Mufida ya ji. Hiran was very brief, don ya faɗa mata zai kira ta anjima. Har magariba su Hajiya ba su gan shi ba. Hakan ya sa Hajiya Babba ta kira shi don jin ko fita ya yi, nan ya shaida mata yana nan. "To ka zo mu ci abinci," ta faɗa mishi. "Na ƙoshi," ya faɗa mata a hankali. Hajiya da ke zaune kusa da Hajiya ƙarama da ke zuba abinci a filet ɗinta ta ce, "Ƙoshi kuma? Me ka ci za ka ce ka ƙoshi?" ta tambaye shi. "Na ci abinci ɗazun a Eleganza," ya yi mata ƙarya. "Ok," ta amsa mishi sannan ta kashe wayarta. Ita ma Dija har lokacin ba ta bar kuka ba, ita kawai gida. Tun Asabe na rarrashinta har ta gaji ta ƙyale ta don kanta. Lokacin cin abinci ƙiri-ƙiri Dija ta ƙi cin abinci. Don hankalin Asabe ya ƙara tashi, ta ga ya zama dole ta faɗa wa Hajiya kar a samu matsala. "Ki zo ki ci abinci," in ji Hajiya ta dawo daga ɓangaren Hajiya Babba, "Zan faɗa mata." Kai Dija ta ɗaga mata. "Ban ci." Haka Asabe ta ci kaɗan ita kaɗai saboda yadda Dija ta tada mata hankali. Har bayan sallar isha'i Dija ba ta bar kuka ba, don gani take in ba ta bar gidan ba gani take zai dawo ya ƙara aikata abin da ya aikata mata. Don haka ta sha alwashin ba za ta sha ko ruwan gidan ba har ta bar gidan. Sai wajen ƙarfe 8 barci mai nauyi ya ɗauke ta. Asabe zama ta yi bakin gadon tana kallon yadda take sauke ajiyar zuciya. Shi ma Yazid yana can kwance har bayan sallar isha'i bai fita ba, duk a ɗakin ya yi sallar shi. Duk family sun hallara a falon Dad kamar yadda suka saba duk dare, amma ban da shi. Nan ma kiran shi Hajiya Babba ta ƙara yi. Ya shaida mata baya jin daɗi ne. Hajiya faɗa wa su Dad abin da ya faɗa ta yi. Da sauri Hajiya ƙarama ta miƙe, ita ma Hajiya Babba ta miƙe. Nan take dukkan 'yan falon suka miƙe ban da Dad. Part ɗin Yazid suka nufa gabaki ɗayansu kamar za su yaƙi. Sallama Hajiya ƙarama ta yi a falon shi, babu amsa. Da gudu Marzuk ya shiga bedroom ɗin da yake ya gan shi kwance rufe da blanket. "Ku zo nan ga shi kwance," ya faɗa wa su Hajiya. Nan suka shigo. Yazid ya yaye blanket daga kanshi. "Subhanallah, me ya same ka?" Hajiya ƙarama ta tambaye shi tana kallon yadda kanshi ya yi ja. "Babu komai, kaina ne ke ciwo," ya faɗa a hankali.
Hannu Mom ta ɗora a goshin shi ta ji zafi sosai. Bata ce komai ba ta kalli Mima ta, "Ki je ki faɗa wa Dad ɗinku jikin shi is serious, a kirawo doctor." Bata ƙarasa ba ya katse ta da cewa, "No Mom, I'm okay, kawai ciwon kai ne. Na san zuwa safiya zan samu sauƙi." Ya faɗa muryar shi na rawa, saboda yana tunanin don ba su san abin da ya aikata ba, don da sun sani ya san halin family ɗinsu, babu wanda zai kira doctor, in ji Hajiya ƙarama. Ga wacce take buƙatar doctor can, ya faɗa a cikin ranshi. "No, I'm okay, bana buƙatar doctor." Banza Mom ta yi da shi. "Ba ki ji na ne?" Ta daka wa Mima ta tsawa. Da sauri ta fita ta nufi part ɗin Dad ta sanar da shi abin da Mom ta ce. Nan ya kira doctor sannan shi ma ya tafi can part ɗin. Duk sun yi tsaye sai Hajiya ƙarama kawai ke zaune gefen shi. Dad ma na shigowa ya ga kan shi, same question ya yi mishi, same answer ya ba shi. "Kar ka faɗa min komai, ba ka ganin yadda kanka ya yi? Me ya same ka?" Dad ya daka mashi tsawa. A hankali ya ɗora hannun shi kan goshin shi sannan ya ce, "A bazata na buge kaina ne," ya yi mishi ƙarya. "Kai ka sani," Dad ya faɗa sannan ya bar ɗakin. Yazid kam juya kwanciyar shi yayi yana tunanin halin da ya sa 'yar mutane a ciki. Kawai shi ji yake kamar ya ce su tafi su bar shi da abin da ya dame shi, especially Hajiya ƙarama da ba ta fin minti 5 ba ta taɓa goshin shi ba. "In kawo maka abinci?" Hajiya ƙarama ta tambaye shi. Kai kawai ya girgiza mata yana lumshe idanuwansa. Sai wajen ƙarfe 9 na dare daktan ya zo. Ya yi 'yan dube-duben shi ya rubuta mashi magani. Bai faɗi exactly abin da ke damun shi ba, don shi ma bai san abin da ke damun shi ba. Sai wajen ƙarfe 11 suka bar ɗakin. Sai lokacin ya ji sakat, ya ƙara faɗawa duniyar tunani. Har lokacin bai bar searching wanda zai faɗa mawa ba. "I have to tell someone, in ba haka ba wannan abun zai cuci rayuwata," ya faɗa a hankali. Kawai ji yake ina ma yana iya gano halin da 'yar mutane ke ciki. A ɓangaren Asabe kam jiran Hajiya ta yi har ƙarfe 10, jin shiru bata dawo ba ya sa ta je ta kwanta gefen Dija da ke barci, amma tana firgita saboda mafarki. Washegari Dija ta tashi da zazzaɓi saboda kuka ta tashi da shi, idanuwanta sun kumbura kamar ba ita ba. Lokacin zuwa gaida Hajiya ya zo suka tafi da Asabe. Nan ma Hajiya sai da ta tambaye ta abin da ke damunta. Wannan lokacin Asabe ta so yin magana Dija ta yi saurin cewa, "Gida nake so," ta faɗa tana fashewa da kuka. Tsayawa kallon ta Hajiya ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "To wani abin aka yi miki?" Da sauri ta girgiza kai. "To me aka yi kike son zuwa gida? Ko kina missing family ɗinki?" Ta sake tambayar ta. Dija ba ta ji abin da ta ce ba, don haka ta ce ba ta ce komai ba, kanta ƙasa sai hawaye take. "Da fatan dai ba wani abun ni na yi miki ba ba da sani na ba." Da sauri Dija ta ƙara girgiza mata kai. "To shi kenan, zan kira wacce ta kawo ki ta zo ta maida ki." Wani irin daɗi ta ji cikin ranta ba ta san lokacin da ta saki murmushi ba. Ita ma Hajiya murmushi ta yi. "Ai ba kuka za ki in kina wurin mutum, kina da buƙatar a yi miki wani abu sai ki faɗa," ta faɗa tana miƙewa. Falon ta bari ta fita zuwa ganin Yazid. Da sauri ita ma Dija ta miƙe ta shiga ɗakinsu tana murna. Ita kuma Asabe ji ta yi duk babu daɗi. A falo ta tarar da Yazid ya fito sanye da English wears. Gaida ta yi ta amsa ta tambayi ya jikin shi, ya amsa da sauƙi. "Me za ka ci na breakfast?" Ta tambaye shi. Ɗan murmushin ƙarfin hali ya yi ya ce, "Ai yanzu part ɗinki zan zo, zan faɗa ma Asabe ta haɗa min tea." "Okay then," ta faɗa sannan ta tafi part ɗin Hajiya Babba. Ta shaida mata abin da Dija ta faɗa. Hajiya Babba ba ta yi mamakin hakan ba, inda ta ce, "Kin san ba duka yara suka saba da rabuwa da families ɗinsu ba, so maybe she is missing home, kawai ki kira a maida ta a samo miki wata," ta faɗa mata. Ita dai Hajiya ƙarama ba ta ji daɗi ba, amma a haka ta kira Hajiya Aisha ta shaida mata abin da ke faruwa. Inda Hajiya Aisha ba ta yi gardama ba ta faɗa mata za ta taho gobe. Shi kam Yazid part ɗin Hajiya ƙarama ya tafi ya yi relaxing, yana jira ya ga Dija don ya ga ya jikinta, amma bai ganta ba har ya kai kusan awa ɗaya zaune. Asabe ce ta zo wucewa ya kira ta. "Ki haɗa min tea," ya faɗa mata yana neman hanyar da zai bi ya kore ta don ya samu ganin Dija. Bayan mintuna ta kawo masa tea ɗin. Har ta fara tafiya ya kira ta. "Ɗauko hijab ɗinki," ya faɗa mata. Babu musu ta shiga ciki ta ɗauko hijab ta fito. Ba ta faɗa wa Dija da ke zaune ƙala ba.
Don haushinta take ji wai don za ta tafi. Hannu ya sa cikin aljihun shi ya ga babu komai. "Ki biyo ni," ya faɗa mata yana ajiye tea ɗin. Ya miƙe bayan shi ta bi har part ɗin shi ya ɗauko
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.